أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. اللهم اجعلنا ووفقنا واجعلنا من المشتغلين بالعلم والعمل الصالحين يا رب العالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan shine ainihin zamanmu na 33 kenan a cikin karatun fiƙihu da muke yi bisuwa amma, wanda bayan mun fara da littafin Muntakhabul Ahkam muka ambaci sababai da suka sa muka juya muka koma muka ɗora daga babin haida a cikin littafin Mujizul Ahkam, wanda yake daidai da fatawoyin Ayatollah Sayyid Ali Al-Khamenei dama zilluhu, inda a zaman da ya gabata mun yi bayani akan wankan haida da kuma hukunce-hukuncensa da kuma rabe-raben mace mai haida, inda muka raba mace mai haida zuwa kaso biyar. Muka ce akwai al-mubtadi'a, akwai zatul ada al-adadiyya, akwai al'ada al-waqtiyya, zatul ada al-waqtiyya, akwai zatul adatul adadiyya wal waqtiyya, akwai al-muttariba. Waɗannan duk mun yi bayanin su da hukunce-hukuncen su. Wanda a yau insha Allah ta'ala inda za mu ɗora bayani shine faɗinsa masailu muhimma, wato wasu mas'aloli masu muhimmanci da suka shafi wato ainihin jinin haiza. Yake cewa almas'alatu sabi'atu was-sittuna ba'da al-mi'a, mas'ala ta 167. La ishkala, babu ishkali, babu wata matsala fi wuduthi sifatil haidi inda khuruj damil haid ila al-kharij. Babu wata matsala cewa daga sanda wato ainihin faruwa haida, daga sanda jinin haida, khuruj damil haid, jinin haida ya fito zuwa ga waje, da an ga jini to wannan jinin ya zamanto cewa ya zo waje, to wannan za a ce haida ne. Walau ukhrija bil isbi'i, ko da kuwa an fito da shi ne hannu aka sa aka fito da wannan jinin, aw na hawiyi ko makamancin haka, wa kana qalilan jiddan, ko da kwaɗan kaɗan ne, in dai wannan jinin ya fito waje to shikenan, ko da sa shi aka fito da shi da wani abu. Kama la iskala, kama yadda babu iskali fi baqa'i sifatil haid bi talawuthil batin, wanzuwar sifa haida, za a ce wannan haida ce take faruwa yanzu idan ya zamanto cikin wato ainihin mafitar jinin ya zamanto ya ɓaci da jini, bi haythu tataladdakhu bihi alqutnatu inda idkhaliha, ta yadda lokacin da za a sa ko da jini bai fito waje ba, ma'ana babu matsala, haida ce, matuƙar in an zira wato ainihin wani auduga ko wani abu da ya kama da haka, za a ga ta ɓaci da jini, ma'ana ya zama akwai jini a waje bai fito ba, to shi ma haida ce. Wa in lam yakhruj ila al-kharij, ko da kwa jinin nan bai fito waje ba, ma'ana abin da yake so ya ce mana a wannan matsala, matuƙar jini ya zubo waje, duk yawansa duk ƙanƙantarsa jinin haida ne, ko da da kansa ya fito ko fito da shi aka yi ta wata hanya kamar sa ɗan yatsa ko wani magani ko abin da ya kama da haka, jinin haida ne. Kamar yadda in dai zamanto jinin yana ciki ko da bai fito waje ba, matuƙar an sa wani abu za a ga ya ɓaci, a ga alama akwai jini a ciki, to shi ma haiza ne, ba sharaɗi ba ne sai ya yi ta zuba. Shine abin da yake batu a wannan matsala. Sai al-mas'alatu thaminatu was-sittuna ba'da al-mi'a, mas'ala ta 168, aqallul haidi, shi mafi ƙarancin haila thalathatu ayyam, kwana 3 ne. Jinin haila baya ƙasa da kwana 3, wato in period ya zo baya ƙasa da kwana 3. Wa aktharuhu, kuma mafi yawansa ka aqalli dhuhri, kamar mafi ƙarancin tsarki ne, ashratu ayyamin, kwana 10 ne. Ma'ana jinin haila baya ƙasa da kwana 10, sannan baya sama baya ƙasa da kwana 3, sannan baya sauce kwana 10, kuma aƙalla ɗuhuri. Me aƙalla ɗuhuri? Sannan wato ainihin jinin haila idan ya zo, wani jinin tsakanin haila da haila kwana 10 ne, shine aƙalla ɗuhur. Fa kullu damin, dan haka duk wani jini tarahul mar'atu, da mace za ta gan shi, naqisan an thalathatin, Da zai yi ƙasa da kwana 3, au za'idan ala asharatin, ko ya haura kwana 10, laisa bi haidin, ba jinin haila ba ne. In dai jini ya ƙasa da kwana 3 ko ainihin ya zamanto cewa ya wuce kwana 10, ba haila ba ne. Fa idza ra'at zatul adati alwaqtiyyah dama, yayin da ma'aboci idan to dan haka gini akan wannan, idan macen da take al'ada alwaqtiyya, macen da take da lokaci, ta san duk 1 ga wata misali jini yana zuwan mata, to sai ta ga jini fi waqtiha, a lokacin ta, wanqada anha qabla ikmali thalathati ayyami, sai zamanto cewa kafin kwana 3 ya ɗauke, 1 ga wata ya zo, 2 ga wata ya zo, sai ya ɗauke bai ƙara dawa ba, sai ke cewa ta atabiruhu istihabatan, za ta ɗauka istihaba ne, saboda jinin haila baya ƙasa da kwana 3. Wa taqdi al-ibadata allati tarakatha, sannan kuma ta rama ibadar da ta bari. Wa kadhal mubtadi'a, haka nan mubtadi'a wadda ta fara jinin haila, ita ma idan ya zo mata ya kwana 2 ya tafi, to ba jinin haila ba ne. Ya kwana 1 ya tafi, ba jinin haila ba ne. Dole ya kwana 3 sama da haka, kuma kai ya wuce 10. Wal muttariba, haka nan muttariba. Muttariba ita ce muka ce wadda jinin ta yake a rikice, ba ta da lokaci tsayayye, ba ta da adadi tsayayye. Ita ma muttariba idza ra'atu, idza ra'aynahu, idan suka ga jini, wa kana bi sifatil haidi, sannan suka gan shi da sifofin haida, walakin nan qada qabla thalathati ayyam, sai dai ya yanke musu kafin kwana 3. To da mubtadi'a da muttariba duk hukuncin su zai zama in jini ya zo ya kwana 2 ko kwana 1 ya tafi, to za a ce ba haila ba ne. Dole jinin haila ya zamanto cewa ya yi kwana 3 da sama da haka, kuma kai ya wuce kwana 10. المسألة 69 بعد المئة، مسألة 169. يشترط في دم الحيض، sharaɗi ne ana sharɗanta a jinin haila, sharaɗi ne an yastamira, ya zama ya ci gaba, thalathata ayyamin, kwanaki 3, mutawaliyatan ko mutawaliyatin, a jere. Jinin haila dole ya zama kwanaki 3 na a jere, ba ya zo ya ɗaya ba gobe ya tafi ya ƙara dawo bayan kwana 2 ya da, a'a, dole kwana 3 farko su zama a jere. Walau fi batinil farji, ko da ku a cikin farji ne zama akwai jinin tsawon kwana 3 ne yana akwai shi. Bi haythu inda ma tada'u alqutnata, ta yadda da wannan mai haila za ta saka wani dan wato auduga misali, fi farjiha, a cikin farjin ta, takhruju mulawwatha, za ta fito a ɓace da jini. Ba sharaɗi ba ne sai ya ta zuba tsawon a cikin kwana 3 farkon nan da aka ce dole ya jeru, a'a, ya zama koda yana ciki dai a tabbata ana yin jinin koda bai fito waje ba. Ta yadda da za a gane, ta za a gane? Ta yadda da za ta ɗau auduga ta zira, za ta ga ta ɓaci. Almas'alatu as-sab'un ba'da mi'a, mas'ala ta 70, 70 ba'da mi'a, mas'ala ta 170. Yushtaratu الفصل بين الحيض السابق واللاحق، sharaɗi ne ya zamanto tsakanin wato ainihin jinin farko da jini na biyu, wato in jini tsakanin jini da jini, shine alhaidul lahiq wal haidul sabiq, tsakanin haila da haila dole ya zamanto sharaɗi ne bi fatratin khaliyatin min alhaidi, dole ya zamanto wato a samu wata fatara, wani lokaci da babu jinin haila, la taqillu an ashrata ayyamin, da kai ƙasa da kwana 10. Ma'ana ya zamanto tsakanin jini da jini sharaɗi ne zama kai ƙasa da kwana 10. In ba haka ba, in yi ƙasa da kwana 10, mun ce menene? Aƙalla ɗora kwana 10 ne. Faddamun ladhi tarahu mar'atu, jinin da mace za ta gan shi dan haka, qabla madi ashrata ayyamin, kafin kwana 10 ya wuce, ala haidati hasabiq, a bisa hailata da ta wuce, yau kama alai bi kauni istihada, za a mai hukunci da cewa istihada ne. Ma'ana idan ta ga jini bayan ta gama haila, sai kafin kwana 10 su cika ta ƙara ganin wani jini, wannan za a ce mata a'a, jinin na biyu da ya zo ba haila ba ne. Dole ya zamanto in ta gama jini sai an samu kwana 10 cikakku aƙalla, sannan wani jinin ya ƙara zuwa. Almas'alatu alwahida wa sab'un ba'da al-mi'a, mas'ala ta 171. تسير المرأة ذات عادة برؤية الدم مرتين متواليتين متفقتين في العدد أو الزمان أو فيهما. Wato mace ya za a gane? Mun faɗi rabe-raben mai haila, akwai zatul guda biyar: akwai zatul adal waqtiyya, akwai zatul adal adadiyya faqat, akwai zatul ada waqtiyya faqat. Ma'ana akwai macen da adadi ta sani, akwai macen kuma da ma'abocin al'ada amma ita lokaci ta sani, bata san adadi ba. To ya za yi mace ta zama mai ma'abociyar wato ainihin adadiyya ce, Ma'abociya al'ada ce, sawa'un al'adar zamani, ta san zamanin da yake zuwa kowane 1 ga wata misali yana zuwa mata, ko kuma ta san in dai zo kwana 5 yake, ko da bata san lokaci ba. To ta yaya za a yi ta zama haka? To shine ke cewa tasirul mar'atu zata adatin bi ru'yati dami, tana zama ma'abociyar al'ada na adadi marratai ko zamani marrataini, so biyu, mutawaliyataini, a jajjere. Ya zama jinin farko da ya zo watan farko da ya zo, ya zo 1 ga wata, wata na biyu da ya zo, ya zo 1 ga wata, to sai ta riƙe wannan shine lokacinta. In kuma nan adadi ne da ya zo watan farko ya yi wato ainihin kwana 5, wata na biyu kwana 5, sai ta riƙe shine adadinta. To wannan sai ya faru sau biyu a jere tukunna za ta riƙe adadi ko ta riƙe lokaci. Fil adadi muttafiqataini fil adadi shine ya zamanto adadi kwana biyar biyar misali a jere sau biyu, aw zamani, ko kuma 1 ga wata 1 ga wata har sau biyu, to sai ta ce ne yanzu jini ya 1 ga wata ne. Aw fihima, ko kuma ma'abociya al'ada zamani, wato ainihin ya za a yi ta gane cewa ita ma a zatul adal waqtiyatul adadiyya ce? Dole sai jini ya zo watan farko ya zo ya mata a 1 ga wata ya kwana 5, a bi ya ƙara zuwa wata na gaba ya zo 1 ga wata ya kwana 5, sai ta ce to ni lokaci na 1 ga wata ne, sannan adadi na kwana 5 ne misali. Fal'ula adadiyatun, to ta farko wadda idan ya zo ya maimaita mata so biyu, adadi ya maimaita mata so biyu, misali 5 ya zo ya kwana 5, kwana 5 so biyu, to ita ake cewa zatul ada adadiyya. Wasaniya, ita kuma ta biyu wadda ya zo ya mata 1 ga wata ya ƙara da ya maimaita kwana 1 ga wata, waqtiyatun, ita kuma waqtiyya, sai a ce mata ita lokacin ta 1 ga wata ne. Wasalisatu, ita kuma ta uku ita ce adadiyya waqtiyya, wato ita ce ta san lokaci ta san adadi. Ita kuma shine sai ya zo mata farkon wata ya kwana 5, wani watan gaba ma ya ƙara zuwa ya mata ya kwana 5, ko wata ko kuma almuhim dai jini da jini ya zo ya kwana 5. Walakin fi tahaqquq al'adati alwaqtiyya faqat, yake cewa amma tabbatuwar ada waqtiyya wadda iya waqtiyya bal adadiyya ko kuma adadiyya wadda za ta riƙe da adadi so biyu, a ce so biyu zai faru faqat bil marataini, so biyu kawai, ishkalin, yake cewa akwai ishkali. Da haka da yayi fatawa ya ce menene a so biyu ne, amma kuma menene akwai iskali haka a cikin haka. Da haka alal aƙalli ya zama ya haura haka, ya zo ya maimaita so uku misali, ko mutum ya koma zuwa ga wani mujtahidin ya ji fatawarsa a kai. المسألة الثانية والسبعون بعد المئة، مسألة 72 72 تا 172. تختلف النساء في عدد أيام العادة، su mata sun bambanta a cikin adadin kwanakin al'adarsu. Fa ba'dhuhunna khamsatu ayyamin, bayan sashin wasu mata kwana 5 suke yi, aw sab'atu ayyamin, ko kwana 7, aw akthar, ko kuma mafi haka, wata kwana 8, aw aqall, ko kwana a ƙasa da haka, ko kwana 4 misali, ko kwana 3, amma baya ƙasa da kwana 3 kamar yadda muka faɗa a matsala ta 168. Wal ghalibu, amma mafi yawanci mata, an taral mar'atul haidha fi kulli shahrin marra, mafi yawanci shine jini so ɗaya yake zuwa, amma zai iya wata so biyu take a wata. Wa qad tarahu fi shahri akthar marra, akthar min marra, tarahu akthar min marra, zai iya yiwa kuma ta gan shi fiye da sau ɗaya a wata. Aw fi kulli shahrayn marra, ko kuma a kowane wata marratan, shahrayn marra, ita kuma wata duk wata biyu ne take gani, duk zai iya yiwa, amma galibi sau ɗaya ake a wata. Amma yake cewa menene, a'a, zai yiwu ya zamanto cewa wata sau biyu take a wata, misali ya zo bayan kwana 10 ya sake dawa, zai iya yiwuwa, amma dai dole ya zama tsakanin su dai kamar yadda muka faɗa akwai kwana 10. Wata kuma sai wata biyu ma take yi. المسألة الثالثة والسبعون بعد المئة، مسألة 173. إذا رأت الدم، idan mace ta ga jini, بعد انقطاع الدم الذي حكم بحيضيته من جهة العادة أو غيرها من دون فصل 10 أيام. Idan mace ta ga jini ba'da inqita'i dami alladhi hukima bi haidiyatihi, bayan jinin da ya zo mata aka ce ta yi hukunci da cewa jinin haila ne, min jihatil adati, ta fuska al'ada, misali al'ada ta ce haka, sai ta zo jini ya zo mata ya tafi, aw ghairiha, ko ma ba ta fuska haidiya ba, misali hukunci ne na tamyizi ko abin da ya kama da haka, min duni fasli 10 ayyami, Sai misali abinda ake min gairiha, wato da jinin na ya zo ta yi jini ta fuskar dama kwanakin haila ta ne ta yi jinin ta shikenan, ko kuma ta yi amfani da bambancewa ne, ta yi amfani ne ta gan shi da sifofin haila, aka ce mata shikenan, shari'a ta ce ta yi amfani da wannan shine hailarta. To sai da jinin nan ya zo ya ɗauke min duni fasli ashrata ayyamin, bayan jini ya yi kwana 10, ba tare da an yi kwana 10 sai wani jinin ya sake dawo mata. Da aka ta yi jinin farko na haila, sai kuma kafin kwana 10 su cika wani jinin ya ƙara da mata. Yaya kenan? Wala yumkinu al-hukmu bi haidiyati damaini, kuma ba zai yi a yi hukunci da cewa duka jinin biyu haila ba ne, saboda ya yi ƙasa da menene bi haidiyati damaini ma'an naqa'il mutakhallil li kaunil majmu'a akthar min ashrata ayyamin, saboda dukkan su sun wuce kwana 10 in aka haɗa. Ba zai yi a yi mata hukunci saboda naqa, wato ainihin tsakanin jini da jinin ba zai yiwu a kalle su misali a ce saboda ya yi ƙasa da kwana 10 sannan aka haɗa ga baki ɗaya ya wuce kwana 10. To kaga anan ba za a iya ce mata jinin farko jinin haida ba ne, jinin na biyu ma jinin haida ne, saboda sharaɗi ne tsakanin jini da jini ya zama kwana 10. To ita kuma jinin da ya zo bai yi kwana 10 ba, ba a samu fasal na kwana 10 ba, yanzu ya za a yi kenan? Sai ke cewa faddamu thani fi hadhihi hala istihaba. To jini na biyu da ya sake dawo mata, saboda ba zai yi a hukunci dukansu a ce haida ne, sai ta ɗauka istihaba ne, saboda babu kwana 10 a tsakaninsu. Amma da an samu kwana 10 cikakku a tsakaninsu shikenan. Wa amma idza ra'at ad-dama thani, amma da za ta ga jinin nabiyin nan ba'da al-fasl bi ashrati ayyamin, bayan kwana 10 ne da ta yi haila, sai kuma bayan kwana 10 sai zamanto wato ainihin bayan kwana 10 sun cika, sai ta ƙara ganin wani jinin, aw akthar, ko ma sama da kwana 10, an adatiha, fiye da al'adata. Fa in kana damu thani, idan ya zamanto jinin nabiyin nan da ya zo bi sifatil haidi, ya zo da sifofin haida, ja'alatu haidan, sai ta sanya shi wato ainihin alhaida ne. Wa amma idza kana bi sifatil haida bi sifatil istihada, idan kuma jinin nan da ya sake dawowa bayan kwana 10 da gama haidarta ta farko ya zo mata da sifofin jinin istihada. Menene sifofin jinin istihada? Za mu faɗa a gaba a babin istihada, amma na haida mun yi bayanin su. Ihtadat, sai ta itiyadi bil jam'i baina turukil haidi wa amalil mustahada, za ta haɗa aiki tsakanin aikin turukul haid, ta bar abin da mai haida take bari, sannan kuma ta aikata abin da mai istihada take aikatawa, wato za ta itiyadi ne. Ma'ana yanzu dai idan ya zama tsakanin jini da jini, jinin farko da jini na biyu, aka samu kwana 10 cikakku, to babu matsala, wannan jinin za a iya musu hukunci da haila. Amma in ya zama to an samu ƙasa da kwana 10, ba zai yi aiwa duka jinanan biyu hukunci da cewa haila ba ne. To jini na biyu shine za a yi masa hukunci da istihada, jinin farko kuma ta ce haila ne. Amma idan ya zamanto jini na biyun nan ya zo da sifofin bayan kwana 10, to jini na biyun da ya ƙara zuwa mata idan ya zo da sifofin haila sai ta ce haila ne. In ya zo da sifofin istihada sai ya zamanto cewa wato ainihin ta yi itiyadi, ta yi turukul ha'id, ta ban abin da mai haila take bari, sannan kuma ta yi abubuwan da mai istihada take yi. Shine a taƙaice abin da yake so ya ce. Sai yake cewa al-mubtadi'a al-mas'alatu ar-rabi'atu, al-mas'alatu ar-rabi'atu wa sab'un ba'da al-mi'a, mas'ala ta 174, yake cewa al-mubtadi'a. Mubtadi'a mun ce ita ce wadda ta fara jini, wadda wani jini bai gabata ba, jininta na farko kenan. Wal mutsariba, da kuma mutsariba, muka ce mutsariba ita ce wadda bata da tsayayyen adadi, bata da tsayayyen lokaci, jininta a hargitse yake. Wa man kanat adatuha, da kuma wanda al'adarta ta kasance ashrata ayyamin, kwana 10 ne. Menene yake cewa? Idan qada anhunna damu fi zahiri, idan jini ya yanke musu a zahiri kafin kwana 10 kenan su cika, ma ihtimali baqa'ihi fil batin, tare da yiwuwar a ce akwai jini ya ci gaba a ciki, to anan menene yajibu alaihin al-ikhtibar? Dole su yi test, su yi gwaji. Wato idan ta gama jini to dole su yi gwaji. Ya ake yin shi ikhtibari?
Fahas bi idkhali qutnatin, shine za su shigar da wato ainihin qutna, auduga, su saka ta a gurin, na hawaya ko makamancin haka, wasabri hunai'atan, sannan su ɗan yi haƙuri na ɗan lokaci, thumma ikhrajuha, sannan su fito da audugan nan. Fa in kharajat naqiyatan ightasalna wa salliyan, idan ta fito wato a tsaftace, wato bata ɓaci da jini ba, to shikenan sai su yi wanka su yi sallah, jinin su ya ɗauke. Wa in kharajat mutalaqqihatan, idan ta fito wato a ɓace da jini, walau bisufrati, ko da da yale-yale, ba jajaja mai baki-baki ba na launin jinin haila, sabarna hatta niqa, za su yi haƙuri, wato ainihin ba za su yi wanka ba. Aw madi ashrata ayyamin, ko kuma su jira wato ainihin kwana 10 ya cika. Wato za su jira jinin nan ya ɗauke kwata-kwata, ko kuma su jira kwana 10 ko da bai ɗauke ba, shine hatta niqa aw mudi ashrata ayyamin. Fa in lam yatajawaz anil ashara, idan kuma bai haura kwana 10 ba, kana kullu haidan, dukkan su zai zama kwa haida ne. Wa in tajawaza anha, idan kuma ya haura kwana 10, fa sayati hukumu, to wannan hukuncin jinin nan zai zo, wanda shi jinin da ya wuce kwana 10 shi ma hukunce hukuncensa na musamman ne. Da haka a taƙaice khulasa wannan matsalar me yake so ya ce? Da mubtadi'a, mun faɗi wace mubtadi'a, ita ce wadda ta fara jini. Da mutsariba, wace ce mutsariba? Ita ce ba ta da tsayayyen adadi, ba ta da tsayayyen lokaci, wato jininta ita a rikice yake. Da kuma wadda jininta kwana 10 yake. Waɗannan mata guda uku ba sa yin wanka kai tsaye. Dole idan ya zamanto cewa idan jini ya ɗauke, sannan akwai ihtimalin, akwai mai ihtimali, idan akwai yiwuwar suna shakka akwai jini a ciki bai ɗauke ba ta ciki, a waje ne ya ɗauke musu, to su waɗannan ba za su yi wanka kai tsaye ba. Wajibi ne zamanto sun yi ikhtibari, test. Ya ake ikhtibarin jinin haila? Shine a tura wato auduga a ciki, a ɗan jira ɗan lokaci, sai in aka fito da, sai a fito da ita. In aka ganta a jike da jini, ta ɓaci da jini, to za a ce eh, lallai jini bai ɗauke ba. Za su waɗannan ukun za su ce jini bai ɗauke ba. Idan kuma suka fito da ita suka ganta wato ainihin ba ta ɓaci da jini ba, ta fito a yadda suka sa ta ko ba ta ɓaci ba, to sai su ce jini ya ɗauke, sai su yi wanka. Idan kuma suka fito da ita suka ganta a ɓacen nan, to za su ci gaba da yin haƙuri, ko da jini baya zuba a waje, in matuƙa akwai a ciki, za su yi haƙuri har sai jinin ya ɗauke na cikin nan, ko kuma ya zamanto su jira kwana 10 ta yi. Ita waccan dama kwana 10 ne nata, su kuma waɗannan dama ƙarshen jini kwana 10 ne. To shikenan, a wannan yanayi idan hakan ta faru, kwana 10 suka yi ko kuma ya ɗauke gaba ɗaya, sai su yi wanka. Amma in ba haka ba, baya halatta gare su su yi wanka su yi ibada, dole su jira waɗannan uku. Amma idan ya haura kwana, bai haura kwana 10 ba, to kwana idan ya zamanto cewa da suka yi gwajin nan ya zamanto cewa jinin nan yana nan, sai suka jira bai haura kwana 10 sannan ya ɗauke, to ba matsala, haida ne. Idan kuma ya ci gaba bai ɗauke ba, kwana 10 ta cika akwai jini a ciki, to kwana 10 na yi sai su yi wanka. Saboda menene? Jini baya kwana 10, zai zama hukuncin istihada ne zai zo, ko kuma kamar yadda ya ce zai zo ya mana bayanin wato ainihin hukuncin wanda jininta wato ainihin ya haura kwana wato ainihin 10. Jini hukuma idza tajawaza damu asharata ayyamin, hukuncin idza tajawaza damu asharata ayyamin, hukuncin jinin da ya haura kwana 10 hukunci ne ainihin mai zaman kansa. Na haka wannan shine hukuncin mubtadi'a da mutsariba da kuma wacce wato ainihin ta kasance al'adar ta kwana 10 ne, ya faɗi hukuncin su. Sannan ya yi mana bayanin wato ainihin hukuncin jini biyu idan suka haɗu. Sannan kuma ya mana bayanin yanayin sassaɓawa jinin mace tsakanin mace da mace da kuma kwanaki da lokacin da yake zuwa. Sannan ya yi mana bayanin wato ainihin yadda mace take zama za ta ada waƙatiyya ko adadiyya ko waƙatiyya adadiyya. Sannan kuma ya mana bayanin adadin kwanan jinin haila, kwana 10 ne mafi ƙololuwa, sannan baya ƙasa da kwana 3, ya mana bayanin haka. Sannan ya mana bayanin yadda ake wato ainihin fahasi da yin test ɗin jini. Wannan shine abin da ya bayani, masailu muhimma, mas'aloli masu muhimmanci. Insha Allah a zama na gaba za mu ɗora hukuncin jinin da ya haura kwana 10, shi ma mu ji hukunce hukuncensa da kuma ƙa'idatun muhimma Da zai kawo. Daga nan sai mu shiga jinin istihara, mun gama da jinin haida. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.